أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai albarka, shirin koyon harshen Larabci, wanda wannan shine darasi na 19. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a littafin Durusul Lughatil Arabiyya, juz'i na farko, wanda mawallafar Dr. V. Abdulrahim na Islamic University of Madina. Kamar kullum, mukan fara da bawan ɗalibi nasiha guda ɗaya wacce za ta amfani mu da shi a wato ɓangaren hanyar mu ta neman ilimi. Nasihar mu ta yau ita ce nasiha ta 15, take cewa: ya ɗalibin ilimi, ka koma wa ga daidai da gaskiya duk lokacin da ka ga ka yi kuskure ko kuma wani ya yi maka nuni zuwa wannan kuskuren naka, kuma komai ƙarancin wannan na shekaru ko iliminsa da saninsa, idan dai har ya yi ma nuni zuwa ga gaskiya kuma ka fahimci cewa eh, kai akan kuskure kake, to kar ka tsaya girman kai ya hana ka komawa wannan gaskiyar, saboda komawa zuwa gaskiya falala ce babba wanda Allah yake wa waɗanda ya so a cikin bayansa. Idan Allah ya nufa, sai ya doɗe maganin gaskiyar kuma ya doɗe wanda zai zo ya gaya maka gaskiyar, sai ka wato doge a cikin wannan kuskure naka da kake ta yi. To duk lokacin da ka samu aka fahimtar da kai gaskiya, ba wai za ka karɓe ta ba ne a matsayin shi wanda ya gaya ma ɗin kake girmama ta. A'a, shi ita abin da aka faɗa ɗin ita ce abin girmamawa, wato ita gaskiyar, ba wai shi wanda yake faɗa ɗin ba. Don haka ita gaskiya ko daga bakin arni ta fito ana karɓar ta. Shi ya sa ma Annabi yake a wannan hadisin Abi Huraira, wanda aka suka yi wannan tattaunawa da shaiɗan, yake zuwa zai sata, ya hana, ya riƙe shi, ya kama shi, ya ba shi haƙuri da uzuri, ya ƙyale shi. Kullum Manzon Allah ya ringa tambaye shi, yaya, me ya faru da baƙonka na jiya? Sai ya ce ai kaza kaza, ya bani uzuri na sake shi. Ya ce to ya ma ƙarya amma zai dawo. Haka dai aka yi har rana ta uku ya ce ba zai sake rabu da shi ba, sai ya kai shi gaban Manzon Allah. Sai ya ce to in ka sake ni zan baka wani abu. Yake gaya mai in dai ka karanta Ayatul Kursi to ba shaiɗanin da zai cuce ka wani abin ƙi. Ya zo yake gaya wa Manzon Allah wannan labari, Manzon Allah ya ce eh, ya maka gaskiya amma kuma maƙaryaci ne. To kaga shaiɗani ma kenan guda ya faɗi gaskiya kuma an karɓa. To ina ga kuma wanda ba shaiɗan ba, don komai ƙanƙantar shekarunsa ko ƙarancin iliminsa bai kamata idan ya nuna maka gaskiya ba kuma ka ɗau san fahimci wannan gaskiyar gaskiya ce, mutum ya yi girman kai ya ƙi ya karɓa. Take cewa kar da jiji da kai ya tare ka zuwa komawa gaskiya. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. A darasinmu na yau shine darasi na 19 kamar yadda muka faɗa, ci gaba ne a cikin darasi na 13 na cikin littafi, wanda darasi na 13 mun ce ya rabu gida uku. To mun ce za mu yi kowanne ɓangare a kowane shiri guda ɗaya, sabida ka abin a yayi yawa ta inda bayanin ba zai kasance ya wadata ba. Don haka wannan shine darasi na biyu a cikin darasi na 13, wato ba. A darasi da ya gabata mun yi bayani cewa insha Allahu darasi na gaba za mu ƙara ba da haske a game da abin da ya shafi jam'i a rubuce. Don haka yanzu bara mu koma ga farin allo sabida mu ga wato wannan ƙarin bayani. Aljam. Kamar yadda muka faɗa, a Larabci kalmomi sun rabu gida uku. Muna da mufrad, wato sun rabu a ɓangaren adadi kenan ko al'adad, sai mu ce adadi.
Adadi, adad ya rabu gida uku. Akwai mufrad, sannan akwai mathna, sannan kuma akwai jam. Wannan guda ɗaya mufrad tilo, abu guda ɗaya, mathna abu guda biyu, shi kuma jam guda uku zuwa sama. To karatun mathna ba shi za mu yi ba. Mufrad kuma mun yi kalmomi mufrad da yawa a baya. Jam shine karatunmu na yau wanda za mu ɗora ne akan mufrad. Idan kana da kalma ta tilo, yaya za ka gina ta ta zama jam'i? To a nan za mu raba abin gida kamar biyu, kamar haka. Sai mu ce jam ɗin shi ma mu raba shi ɓangare biyu saboda mu fi fahimta. Na farko akwai na damiri, jam'ud damir sai ya zama addama'ir. Damir. Sai kuma mu ce jam'ul kalimat. Ko mu ce jam'ul kalima. Jam'ul kalima shine na wato jam'i na kalmomi. So wannan su ne. Na haka yanzu sai mu ɗauki na farko mu fara shi ma rarraba shi. Mu gani jam'u na damiri. Shi jam'un damiri, ad-damir, muna da kamar su haza, kamar yadda muka yi magana, yi maganar damiri na mutakallim kamar ana da nahnu na masu magana, ana ni, nahnu mu. Damiri kuma na wato wanda ake wa magana, anta ko anti, da kuma antum shine jam'in shi don ba mutum ɗaya ba. Sai jamiri wanda baya nan kamar huwa ko hiya, jam'in kuma sai ya zama hum duka. Sai dai kuma idan mata ne zai zama hunna. Idan kuma ya haɗu ne maza da mata sai ya zama hum. Idan kuma kawai iya maza ne shi ma hum. Idan kuma mata ne zalla sai ka ce hunna. To shi ma haza ismul ishara shi ma yana da nashi jam'i ɗin. Haza namiji sai ka ce mai ha'ula'i, maza kenan. Hazihi mace sai ka ce ita su ma ha'ula'i mata. Sai zalika, sai ya zama ula'ika. Zalika wancan jam'i sai ya zama ula'ika. Da zalika da tilka duk abu ɗaya ne. Haka ma haza da hazihi shi ma duk abu ɗaya ne. So wannan guda biyun ismul ishara kenan ko asma'ul ishara wanda muka yi a baya. Kai ina ga darasi ma tun na farko asma'ul ishara, saboda ka a kuskure ko na ce ni na ɗan yi wannan ɗin. Su waɗannan su ne dama'ir, su kuma waɗannan asma'ul ishara. So wannan ga nasu, wancan ma ga nasu. Allah ya sa dai abin ya fito fili a fahimta. Asma'ul ishara su haza da hazihi su ma suna da jam'i. Haza da hazihi, wannan da wannan mace. In za ka yi jam'i waɗannan sai ka ce ha'ula'i. Zalika da tilka waɗancan na nesa, Idan za ka yi jam'i sai ka ce ula'ika, waɗancan taro na nesa. To haka ma damiri ana, anta, huwa, hiya. Ana ni mai magana, anta kai da nake wa magana ko anti, da huwa shi da baya nan, da hiya ita da bata nan. Idan za mu faɗa sai mu ce ana jam'i sai ya zama nahanu, anta jam'i sai ya zama antum, idan kuma mata ne antumna. Haka huwa jam'i sai ya zama hum, idan maza ne kaurum, idan kuma maza da mata ne shi ma hum, in iya mata ne kuma hunna. Wannan kenan. Sai kuma damiri muttasil, saboda kar wurin ya cakuɗe bara mu sabo. Shi kuma damiri muttasil wato wanda yake a jikin kalma, kamar mu ce kafin ɗinan ta ƙarshe ta laka, jam'in ka ɗin laka, haza laka wannan naka ne, sai ya zama haza lakum wannan naku ne, sai ya zama haza lakum. Kaga ka ta koma kum, ka ɗin nan ita ce ta koma kum. Wannan jam'i kenan, wannan kuma mufrad. Haza, haza laha wannan nata ne mace. Idan kuma mata ne da yawa sai a ce haza lahunna, lahunna, lahunna. Laha sai ya koma lahunna. Shine wannan ha ɗin idan mata ne sai ya zama hunna, amma a ƙarshe ake jona shi. To haka kuma idan maza ne lahum, haza laha, lahu, haza lahu, haza lahu na namiji wannan nashi ne, sai ya zama haza lahum wannan nasu ne, hum shine jam'i na wannan hu ɗin. To Allah ya sa an fahimta. Amma shi jam'i muttasil haka suke. Sai dai kuma guda ɗaya wanda ban faɗa ba shine haza li, ni mai magana kenan. Haza li wannan nawa ne, bara na rubuta shi a nan. Haza li wannan nawa ne, shi kuma sai ya zama haza lana wannan namu ne. Lana namu, li nawa, lana namu. So wannan shine bambanci. Allah ya sa an fahimta. Waɗannan wato damiri guda uku na almutakallim li sai ya zama lana, kitabi kitabuna, qalami qalamuna. Haka kuma na damiri na wanda ake magana laka ko laki, haza laki, haza lakum, ba bambanci. Haza laki, haza lakum, ba bambanci a nan. Yadda yake haza laka, haza lakum, haka ma haza laki, haza lakum, ba bambanci. Kitabiki kitabukum, kitabuki kitabukum, qalamuki qalamukum. Haka kuma idan kuma na ga'ib ne to anan akwai ɗan bambanci na maza da na mata da bambanci. Kitabahu, kitabuhu sai zama kitabuhum, kitabuha sai zama kitabuhunna. Qalamuhu qalamuhum, qalamuha qalamuhunna. Wannan ɓangaren damiri kenan. Sai kuma ɓangaren kalimomi, alkalimat, jam'ul kalimat. Shi ma ya rabu gida uku. Akwai jam'u taksir, jam'u taksir, akwai jam'ul muzakkar as-salim, akwai jam'ul mu'annas as-salim. To kalmomi kenan ba damiri ba. In za ka yi wa kalma jam'i, ko dai ta zama jam'u taksir ne za ka yi, Jam'ul muzakkar as-salim ko kuma jam'ul muannas as-salim. To menene bambancin su? Shi jam'u taksir shine wanda idan aka yi shi ba za a sami salamar ginin ba. Abinda nake nufi ba za a sami salamar gini ba shine idan aka ce kitabun, ga ginin kafun ne da ta'un da alif ta madda kenan da kuma ba. To idan za ka yi jam'i sai ya zama kutubun. Kutubun. Kaga ya zama kaf ne da ta da kuma ba. An sami tawaya na alif, wato an ɗan rikitar da abin. Haka misali ƙalamun, kafun, lamun, sai mimun. Shi in kai jam'i sai ya zama aqlamun, sai ya zama alif, kaf, lam, alif na madda da kuma mim. Ai akwai bambanci. To wannan shine jam'u taksir. Duk jam'i da zaka yi na kalma wanda zaka canja wato gini na ita wannan kalma ana ce mai jam'u taksir. Ƙa'idojin jam'u taksir yadda ake kafawa a yi kalmomin a mayar da su a kan wazan da zaka ce aqlamun ne ko kuma qulumun, wannan karatu ne mai faɗi wanda wannan ba shi bane ba. Wannan bai dace da wato mustawa na ɗalibai na yanzu ba. Sai dai idan an kai gaba insha Allahu za a yi bayanin yadda ake gina shi jam'u taksir. Sai dai kawai mu fahimci cewa duk jam'i wanda aka gina na kalma wanda gini na tilo ɗin ya canja ya haɗa shi, ginin tilo ɗin bai tsira ba, to wannan shi jam'u taksir ne. Sai jam'u muzakkar as-salim. Jam'ul muzakkar as-salim. Jam'ul muzakkar muka ce namiji, as-salim kuma ana nufin jam'in namiji wanda yake a kuɓace kuɓatacce. Misali in kana da muslim, gina shi sai ya zama muslimuna. To in ka lura za ga nan mimun, sinun, lamun, mimun. Idan ka buɗe jam'in ma haka za ka gani mimun, sinun, lamun, mimun, sai wawun da nunun. Wannan su ne suka zama ƙara, amma kaga wannan ɗaya ne. Wannan su ne ziyada, wawun da nunun. To haka ake gina jam'ul muzakkar salim. In ka zo ka samu kalma sai ka ƙara mata wawun da nunun. Mu'min sai ya zama mu'minuna. Mu'min, mumini, in ka ƙara nunun da wawun da nunun sai ya zama mu'minuna. Za ga in ka buɗe gini iri ɗaya ne amma ƙarin kawai wawun da nunun ɗin nan ita ce. Wannan shine jam'ul muzakkar salim, wato ginin tilan ya tsira kamar yadda muke gani nan, sai ake ƙari na wawun da nunun. To wannan kenan. Haka shi ma jam'ul mu'annas salim. Jam'ul mu'annas salim shi ma za ka ga ginin shi mu'annas dama mace kenan, wato jam'i na mace wanda yake kubutacce. Misali muslimatun, muslimatun, muslima, muslimatun. To ginin zai zama in za ka yi jam'i sai ya zama muslimatun. Wannan mimun, sinun, lamun, mimun, ta'un marbuta. Wannan in ka zo ka buɗe shi ma mimun, sinun, lamun, mimun, sai a samu alif da ta. Za ka ga dai wannan ya tsira. To wannan zuwan ta'un marbuta ɗin shine ya zama ya samar da wannan alif da ta a jam'in. To duk wata kalma wacce ta ƙare da ta'un marbuta ita ce ƴar ƙaramar ƙa'idar da zan ba wa ɗalibai su fahimta ta mace. Ɗalibatun za ka ce ɗalibatun. Sai in ka ƙara duk kalmar da ta ƙare da ta'un marbuɗa ta mace, Za ka iya mai da ita jam'ul mu'annas salim. Ɗalibatun, in ka za ka gina sai ya zama ɗalibatun, ɗalibatun. Ka gani, za ka ginin ɗalib ɗin yana nan, sai wannan ta'un marbuɗa ɗin sai ta juye sai ta zama alifun da ta'un a ƙarshe. Ɗalibatun, mu'minatun, mu'minatun, qanitatun, qanitatun. Haka dai za mu zo mu ta gani waɗannan misalan duk a cikin darasi insha Allahu. A wannan shine ɗan gajeren bayani da za mu yi a game da jam'i na muzakkar salim. Jam'i kai muka ce ɓangare biyu, akwai jam'ul asma'ul ishara, jam'i asma dama'ir, da kuma jam'i na kalimat. Jam'i na kalimat su ne wanda muka gani, shi ma ya rabu gida uku. Akwai jam'i na taksir, jam'i na mu'annas salim, da jam'i na muzakkar salim. Allah ya saka amanta. Yanzu za mu koma cikin darasi mu ci gaba da karatu. Malam ya ce man ha'ula'il fatayatu ya Maryam? Su wane ne waɗancan? Mun ce ha'ula'i dama jam'i ne. Ha'ula'il fatayatu, waɗancan 'yan matan, ya Maryam, ya ke Maryam. Sai ta ce hunna, da guda ɗaya ce sai ta ce hiya. Sai ta ce hunna, hunna zamilati. Zamilatun wanda ya ƙare da, wato zamilatun ya ƙare da ta'u marbuta. To idan ka zo sai ka ƙara zamilati. Zamilati sai ya zama zamilati. Yana nan dai yanda yake. Sai dai kawai wannan ƙarin da aka yi na alifun da ta'un, sai wannan ya'un ɗin ta ita damiri da aka iya jonawa a ƙarshe. Tunda haka yake ko zamilatun. Ya ajinmu sai ya zama zamilati. Alifun ɗin ita ce wannan ta jikin lam alif, wannan kuma ta'un ce. Zamilati, zamilatun. So nan in akwai ya'un zamilati sai ya zama zamilati. Zamilati sai ya zama zamilati, kamar yadda malam yayi. Allah ya sa an fahimta. Sai ya ce a akhwatun hunna, su ƴan uwa ne. Ukht guda ɗaya, akhawat ƴan uwa mata da yawa. Wannan shine bambancin ukht guda ɗaya, akhawat ƴan uwa mata. To wannan shi ya nuna shi kuma jam'i ne na taksir kenan. A akhwatun hunna, su ƴan uwa ne? Sai ta ce na'am, eh, hunna akhawatun, su ƴan uwa ne, ƴan uwan juna ne. Sai ta ce man abuhunna, wane ne mahaifinsu? Da guda ɗaya ne man abuha, in namiji ne man abuhu. Haka dai shi, amma da yake mata ne man abuhunna. Ce abuhunna ash-shaykhu Bilal, ummuhunna ustazati. Ce mahaifinsu ai shine Sheikh Bilal, malaminmu. Ummuhunna mahaifiyarsu kuma ustazati, malama ta ce. Ce aina baituhunna, ina ne gidansu? Ce baituhunna, gidansu qaribun minal madrasati, yana kusa daga makaranta. Yana kusa da makaranta. To sai tamrini na wato wannan darasi na 13 na ba kenan. Za mu bi tamrinin a ɗan gurguje tun da mun riga mun yi bayanan abubuwa da yawa. Sai a basa ɗalibai su yi ƙoƙari su ƙarasa waɗanda ba mu amsa ba insha Allah. Ya ce hawilil mubtadi fil jumalil atiya ila jam kama huwa muwaddahun fil misal. Wato ka juya wannan mubtada da ya zo a cikin wannan kalmomi zuwa jam'i kamar yadda ya zo a cikin misali. Misali shine hazihi bintun. Hazihi bintun wannan mubtada ne. Hazihi ismul ishara, jam'insa ha'ula'i. Haza ma ha'ula'i, duk ba bambanci. Bintun sai ya zama banatun, wannan jam'u taksir kenan. Tunda an samu bambanci a ginin, ba kuma ta saboda bai ƙare da ta'un marbuta ba. So wannan ma kenan zai kasance hazihi ɗalibatun sai ya zama ha'ula'i. Ha'ula'i sai ɗalibatun. Kaga wannan ta'un marbuɗa sai aka sa alif da ta'un. Hadhihi mudarrisatun, wannan malama ce, sai ya zama ha'ula'i ita ma mudarrisatun. Ha'ula'i waɗannan matan mudarrisatun malamai ne. Hazihi ɗabibatun, ha'ula'i ɗabibatun. Hazihi muslimatun, ha'ula'i muslimatun. To haka hazihi zaujatun, ha'ula'i zaujatun, duk har ƙarshe. Sai dai kawai abin da nake so ɗalibai su ringa lura, Yanayin canjin abubuwan. A wannan jam'in wanne ne, muzakkar salim ne ko mu'annas salim? A darasi na baya ne aka yi jam'i na muzakkar salim, sai ɗalibai aka koma a ƙara dubawa. A nan kuma kawai jam'i ne na taksir sai kuma mu'annas as-salim. Zaujatun da yake ya ƙare da ta'un marbuta, jam'in sai ya zama zaujatun a kan ginin jam'un mu'annas salim. Ukhtun da yake ba ta'un marbuta ba ne sai ya zama akhawatun, an samu jam'u taksir. To ha'ula'i fatayatun, ha'ula'i tullabun jududun, sai ya zama ha'ula'i jududun. Jadidatun yana da zaka iya cewa jadidatun din yayi daidai ko ka ce jududun, sai dai an fi amfani da jududun. Yawwa. Hazihi kabiratun, ha'ula'i kibarun, shi ma ka kibar za ka iya cewa kabiratun, duk ba laifi. A ƙarasa sauran. Sai malam yake cewa iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Ha'ula'i ikhwati wa ha'ula'i akhawati. Ikhwati 'yan uwa maza, akhawati 'yan uwa mata. Man ha'ula'i fatayatu, ha'ula'i banatul mudarrisa. Ta ce su wane waɗancan 'yan matan? Ta ce wancan 'yan matan 'ya'yan malama ce. Ha'ula'i fatayatu zamilati, waɗancan 'yan matan 'yan ajinmu ne. Abuhunna tabibun, mahaifinsu likita ne, wa ummuhunna mudarrisatun, mahaifiyarsu kuma malama ce ta makaranta. Ana talibatul jududu, za ki iya cewa ana talibatul jadidatu, amma na ce jududu shine yafi fasaha. Ina sababbin ɗaliban mata? Zahabna ilal maktabati. Zahabna, zahaba shine ya tafi. In jam'i ne na maza sai a ce zahabu, idan kuma na mata ne sai a ce zahabna. Nunun ɗin da ta zo ake cewa nunun niswa. Za mu yi bayanin ta insha Allahu idan muka zo muna bayanin jam'i da yake shiga cikin af'al, yaya ake mayar da shi. Sai aina banatuk ya ammati, aina banatuki ya ammati. Amma ita ce ƙanwar mahaifi ko yayan mahaifi. Ta ce ina 'ya'yanki ya ke bagota? Ta ce hunna fil matbakhi, su suna cikin kicin. A ha'ula il mumarridatu muslimatun, shin waɗancan nurses ɗin musulmai ne? Na'am, eh. Ha'ula'i ɗabibatu, ha'ula'i ɗabibatun, waɗancan likitoci ne mata. Azwajuhunna mudarrisuna, amma mazajensu malaman makaranta ne. Man hazihi almar'a, wace ce wannan mata? Hiya zawjatu tabibul jadidu, ita ce ita matar wato sabon likitan ce. Sabon likitan nan, tunda aka samu ma'arifa ana nufin an san likitan. Jadid, at-tabib al-jadid kuma wannan sifa ce ta tabibun, wato sifar shi shine sabo. A banatuka fil madrasati sanawiyati ya Usama, shin 'ya'yanka mata suna cikin makarantar sakandare ne ya kai Usama? Ya ce ba'aduhunna fil madrasa. Ce eh, to sashen su suna makaranta a sanawiyya ta sakandare, wa ba'aduhunna fil madrasati mutawassita, wasu kuma suna cikin makaranta ta jiniya. Alaki banat ya Laila, shin kina da 'ya'ya mata ke Laila? Take cewa na'am li banatun kibar, ina da 'ya'ya manya mata. Wa hunna talibatun bil jami'a, su kuma ɗalibai ne suna jami'a. Man ha'ula'in nisa'u tiwalu, su wane ne waɗancan matayen dogaye? Hunna tabibatun min Amurka, su likitoci ne daga Amerika. At-tabibatu kharajna min al-mustashfa, matan sun fita daga asibiti. Kharajna, inda ya mayar da jam'i na kharaja, da aka mayar da shi wanda yake dai gwara ɗan yi bayani shi ma kaɗan yanayin ginin na fi'il af'al. In muna da mufrad nan sai nan musa jam. Zahaba ya tafi, in zai zama jam na maza sai ya zama zahabu, idan mata ne sai ya zama zahabna. Ginin yana nan na zahaban, sai dai a na maza za ka ƙara wawun da alif, na mata kuma za ka ƙara nunun niswa ake ce mata wannan nuni ɗin ta ƙarshe. Zahabna maimakon fatahan nan ta kan ba kuma sai ta zama sukun, sai ya zama zahabna. Haka kharaja, kharaja ya fita, Kharaja ya fita, sai ya zama kharaju, sun fita su maza. Mata ne kuma kharajna. Kharajna, sai sukun nan fataha. Kharajna, wannan ita ake kira da nunun niswa. Wannan kenan. Sai mu koma cikin darasi. Sai malam ya ce iqra al-mithal, karanta wannan misali sannan ka juya waɗannan jimloli da za su zo kamar yadda ya zo a misali. Zainab kharajat min al-fasl. Zainab wa Aminatu wa Maryam kharajna min al-fasl. Wato Zainab kharajat ta fita. Ta'ut ta'anis ita ce ta zo akan kharaja. Kharaja namiji ya fita. Idan zaka ce kharajat sai ka shi, wato in zaka ce ta fita kuma sai ya zama kharajat. Zahaba ya tafi, zahabat ta tafi. Akala ya ci, akalat ta ci. Allah ya sa an fahimta. So al-mudarrisatu zahabat ila al-fasli. Malamar ta tafi zuwa aji. Sai mu ce ai jam'i na mudarrisatun sai ya zama al-mudarrisatu. Al-mudarrisatu da yake kuma mata ne, jam'i na zahaba na mata sai ya zama zahabna ila al-fasli. Shi wannan bai canja ba, tunda dai ba shi ba ne, ko da yake fasl ma zai zama fusul, amma ba shi ne karatun ba. At-talibatul jadidatu jalasat fil fasli. At-talibatul jadida sai ya zama at-talibatu. At-talibatu jadidatun, muka ce za a iya jadidatun, amma muka ce judud ya fi. At-talibatul jududu jalasna, daga jalasa sai ka ƙara nunin niswa ka cire wannan fataha sai ya zama jalasna fil fasli. Haka bintu Muhammad, yar Muhammad, zahabat ila madrasa, ta tafi makaranta. Bint sai ya zama banat, shine jam'in banat. Banatu Muhammadin, da 'ya'yan Muhammad, zahabna sun tafi ila madrasa, zuwa makaranta. To haka dai ake ginawa insha Allah. Mana ya ce ashir ila al-asma'i taliya bismi al-ishara lil qaribi. Ce kai nuni ga waɗannan sunaye masu zuwa da sunan ishara na kusa wanda ya dace. Haza, hazihi da haula'i. Namiji haza, mace hazihi, masu yawa kuma haula'i. Haza akhi, hazihi ukhti, haza haula'i rijalun, da yake rijalun jam'i ne. Haula'i mudarrisuna, haula'i talibatun, hazihi ummi, haza abi, hazihi talibatun, haula'i tabibatun, haula'i tujjarun. Mala ya ce da fil amakin khaliya min al-jumal al-atiya damiran munasiban huwa, hiya, hum, hunna. Kasa a cikin wurare da yake wato space ɗin nan aka sa kalmomi da suka dace na damiri wanda ya dace na huwa ko hiya ko hum ko hunna. Man hazar rajul, wane ne wannan mutumin? Sai ka ce huwa kenan ko? Huwa mudarrisuna, shi malaminmu ne. Ka lura ka ga mudarrisi ni kaɗai, mudarrisuna malaminmu. Aina talibatu, ina ɗaliban mata masu yawa. Tunda mata ne jam'in su zai zama jam'i na mata. Idan za ka mai da shi damiri sai ka ce hunna kenan, hunna fil fasli. Muka ce nan sai ya zama huwa, nan zai zama hunna, nan kuma sai ya zama hum. Tunda fitiyatun samari maza ne sai ya zama hum kenan. Aina ɗaliba hiya kenan, ɗaliba mace ita kaɗai hiya. Ha'ula'in nas hum. Tunda nas taron jama'a baka sani ba akwai maza da mata duk a ciki, don haka ba za mu ce tunda an ce annas ba, don haka za mu ɗauka ne jam'i ne na maza kurum, sai mu ce hum. Wannan sai ɗalibai su ƙarasa insha Allah, ba za wahala ba ne da shi. Sai ati jam'il asma al'atiya, ka kawo jam'i na waɗannan sunaye da suke a tafe.
To mun yi jam'o'in. Ukht 'yar uwa, akhawat shine jam'in, bint banat, muslimatun muslimat, ɗabibatun ɗabibat, ɗabibun ɗabibun, ko sai a yi zaujun azwaj, zaujatun zaujat, fatatun fatayat, kabiratun kabirat, tawilatun tawilat, jadidatun jadidat, akhun ikhwa, kabirun kibar, jadidun judud. Ɗabibun adibba, ban sani ba dai, ban san Allah ya sa ban kuskure ba ɗazu, adibba likitoci. To malam ya zo ƙarshe yake bayanin cewa abin da muka yi yau shine mun yi wato jam'i na asma'ul ishara, muka ce haza ha'ula'i, hazihi shi ma ha'ula'i, haza ɗalibun ha'ula'i tullabun, hazihi ɗalibatun ha'ula'i ɗalibatun. Sannan kuma muka ga sababbin kalmomi wanda babu a cikin darasi na baya. Zauj miji, azwaj, ko da ke zauj idan mace ce kake magana a kanta kaga miji kenan, in kuma namiji ne zauj ɗin shi za ta zama mace. Shi zauj ba a cewa zaujatun, ko da yake wani sa'in akan faɗa. Shi yasa a hadisai ma aka an ce zaujin nabi, mata annabi, maimakon a ce zaujatin nabi. Amma in ka faɗa ɗin ba za a ce ka yi laifi ba in ka ce zauja don ka bambance. Azauj namiji, zauj azwaj mazaje. Almar'a mace, nisa, kaga wannan ginin ma gaba ɗaya aka canja, nisa mata. Qaribun shi ma mun ga wannan. Sannan kuma mun ga imra'a wacce take almar'a ce amma babu alif da lam ɗin, wacce take nuna ma'arifa. Duk mun yi wannan. Allah ya sa an fahimci karatun da muka yi. Abin da na faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda na kuskure kuma da gani ne da kuma shaiɗan, Allah ya gafarta min. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.